Yadda shi investor ya bayani, wannan haɗaka da aka yi da gwamnatin jihar Kano da wannan kamfani, an yi ta ne akan PPP agreement, wato su sun kawo kuɗi, mu kuma muna da fili. Kuma kamar yadda yi bayani, wannan hotel da za a yi, five star hotel mai hawa biyar, wanda zan iya cewa babu irin shi a jihar Kano, zai dawo hannun gwamnatin jihar Kano ne ba tare da ta sa sisin kwabo ba, ba kuma kyauta ba, saboda ai filin wannan fili da kuke gani na gwamnatin jihar Kano ne, kamar shi ne mu muka sa a kasanmu na cikin su wannan ayyuki da ake yi, shi ne kasanmu. Kuma daga cikin wannan kasan shi ne da aka yi lissafi aka fitar da cewar wannan hotel zai dawo hannun jihar Kano baki ɗaya. Wannan an yi shi ne saboda a tabbatar da ci gaba da tarihin wannan guri. Tarihin wannan guri, kun san Daula Hotel shekara nawa yake jihar Kano, kuma kun san shekara nawa wannan guri ya zamanto ba a amfanuwa da shi kwata-kwata. Ya zamanto idan ka shigo, sauran wajen kashi 9 cikin 10 na ciki na wannan guri ciyayi ne, macizai ne kaɗai a cikin gurin nan. Amma yanzu da wannan abu da aka zo da shi, gwamnatin.